Na shirya kayana, na haɗa dukkanin abubuwa na na yaƙi, na aiki, wadda zan tsaya tsayin daka ga cewa na taimaki Gwamna Abba, na taimaki 'yan majalisar tarayyar mu wadda za su shigo, na taimaki sanatocinmu da za su zo, na taimaki duk wani wadda ya shafi jam'iyyar APC. Domin dama shi aiki ai idan kana da ilimi, to yi aiki da ilimin, kar ka ɓoye ilimin, fito da ilimin al'umma su amfane shi. Saboda haka a wajena, Malam Ali, na riga na yanke wa kaina hukunci. I will work with Abba. I will give him all the necessary support, and this government, cikin ikon Allah, akan ɗan adawa ya ɗauki wannan gwamnatin ta Abba, to na son tabbatar maka sai dai mu danna wa ɗan adawa abin da zai sa shi kuka, abin da zai sa shi kasan Kwankwaso ya taɓa yin kuka lokacin da Abba ya fita. To wannan kukan daɗi ya yi. Kukan da zai yi na ƙarshe, kamar abin da ƙila gwamnatin Abba ta faɗa ne a yau, cewa to tun da yanzu ya zama ɗan adawa, yanzu ne za mu yi aiki a kansa. To a wannan lokacin za mu sa shi kukan da zai yi wadda duniya sai ta gane cewa ba a gila zai yi ba, da hawaye. Zaɓe na 2027 ina kallon zai zo gwamna da sauƙi, saboda yanayin da ya shigo cikin jam'iyyar APC ba fitina, ba tashin hankali. Kuma in ka duba irin ƙoƙarin da ya fara yi yanzu, shine ya fara ganawa da 'yan majalisu waɗanda ba su samu nasara ba, 'yan majalisun tarayya wadda a jiya ko shekaran jiya ya zauna da su. Kuma a jiya ya zauna da 'yan majalisu su ma na tarayya masu ci, har da sanatocinmu guda biyu. Ya tattauna abubuwan da suka shafi harkoki na siyasa, wadda na yi imani da shi gwamna ɗin ya ɗauko irin waɗannan tsare-tsare, to yana buƙatar ƙila ya haɗa kan kowa da kowa ne kafin a zo maganan primary, a maganar zaɓe da sauransu. Kuma ni na daɗa godewa Allah, saboda kam Allah ya taimake mu ne. Muna ta mafarki, muna ta addu'o'i, Allah ya bamu gwamna, Allah ya bamu gwamnati. Dan APC ya kai level ɗin ma da bai gane ta ina gwamnatin za ta zo masa ba. Duk hope ɗinmu da fata bai wuce a ce Allah ya kai mu shekara ta 2027 ba. To sai gashi Allah cikin ikonsa Kwankwaso ya zabga ɓari, kuma ɓarin ya sa shi gwamnan ya tsallake, mutane sun tsallake da yawa. Gwamnan ya gaba inda ya kamata ya zo shine sai cikin jam'iyyar APC ya haɗu da al'ummar mu. To wannan kaɗai ya sa ni ina da kyakkyawan zato akan gwamna, kuma ne masa fatan alheri. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa sai na ga ba zan bari tarihi ya manta ba, domin gwamna a duk inda yake gwamna ne. Kuma duk lokacin da gwamna ya zo aka ce shine jagoran al'umma, to ina ganin kamata dukkanin 'yan jam'iyya sai su haɗu ɗaya, sai su ba shi goyon baya, sai a haɗa kai domin a samu nasara abin da yake gabanmu.
Kana gani akwai waɗanda suke ƙoƙarin ba su goya shi gwamna baya ba, musamman a wannan takaddama da ake gudanarwa?
Ni to babban abin da ya fi ɗan ɗaga min hankali da na fara jin labarin cewa waɗansu kamar suna so su bar jam'iyya. A wannan gabar sai nake ganin kuskure ne, saboda shi gwamna ya zo da zeal mai kyau. Tunda ya zo bai nuna kowa ɗan yatsa ba, tunda ya zo bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba. In fact, inda ya baro ma, ɗaya daga cikin abin da yasa nake appreciating for him kenan, tunda ya bar Kwankwaso bai taɓa bari an ci mutuncin Kwankwaso ba, bai taɓa zagin Kwankwaso ba. Har yau ɗin nan ba wanda yake da wata hujja da zai ce Gwamna Abba Kabir Yusuf ya faɗi wata kalma da ta zama hujja a wajen jama'a ko a wajensa akan Kwankwaso. Illa iyaka dai yanzu Kwankwaso ne ya bada ansa da kansa a yau Litinin, da ya yanke wa kansa hukunci cewa ya fita daga cikin jam'iyyar NNPP ya koma ADC. To ni sai na gasganta Abba, sai na gasganta gaskiyarsa, sai na gasganta mu'amalarsa, sai na gasganta Abba dattijo ne, shekarun da yake da su, ilimin da yake da su, tarbiyyar da ya fito da ita daga gidansu ya nuna a fili cewa zai iya amfana waɗannan abubuwa. Dalili shine, ha to idan Kwankwaso da ya ci NNPP, ya samu nasara a NNPP, ya duk abin da ya a NNPP, ya tsaye da 'yan takarkaru, har ma shi kansa Abban da yake cewa tutiya cewa ai daga NNPP ya fito, yau ya tsallake jam'iyyar. To ashe kenan shi Abba ya tsallake NNPP ya koma inda yake ganin shine daidai, cikin iyalansa, cikin mutuncinsa, cikin kariya na daraja da kima, ashe ba laifi yayi ba. Idan ku Kwankwaso zai dinga kallonsa da mutanen Kwankwaso cewa Abba ya ci amana, to shi kuma wani ansa ko me wani kalma wacce yanayi za mu kalli shi kuma Kwankwaso da shi? Idan Abba ya kalli dama jam'iyyar NNPP babu ita, tunda mun faɗa program da yawa, mun yi program, mun faɗa masu NNPP nan sun ƙwace, ana kotu, babu ita, babu ita. Kwankwaso ya dinga camouflaging. Abba gwamna ne. Na taɓa jin abin da Malam Shekarau yake cewa, yace kun ga wannan kujerar ta gwamna, sunan ta tsuliyar duniya, duk abin da baka zaton ta sani ta ji, to tana ji. To idan Abba a matsayinsa na gwamna ya daɗe da sani cewa NNPP ba jam'iyya ba ce, NNPP in yayi takara a ciki ma za a ƙwace, ya yi deciding ya fice, ya ɗauko jam'iyyar al'umma, jam'iyyar mutane, jam'iyyar gwamnoni, jam'iyyar shugaban ƙasa. To dan menene wani mutumin Kwankwaso ko shi Kwankwaso zai kalli Abba a matsayin maci amana? It means yanzu shi kuma masu NNPP za su kalli Kwankwaso a matsayin maci amana.
Amma idan za su kalle shi a matsayin Maci amana, wasu suna ganin cewar a tsarin da aka tafi shi raba garin nan kamar ba za ta yi wa Abba daɗi ba, tunda ya kasa samun ko kuma ya kasa haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC da ya zo ya tarar a cikin jam'iyyar a daidai wannan lokaci.
Domin bai kamata. Mala Ali, duk mutumin da baya son ka ko yake son rashin nasarar ka zai iya faɗan kowace irin kalma. Kwankwaso da mutanen Kwankwaso da waɗansu bara gurbin su su suke ta wannan kalman. Abba ya shigo cikin APC ya tadda ita one family ƙarƙashin jagoranci a wannan lokaci kafin a bashi jagoranci shine na Dr. Abdullahi Ganduje. Kuma da ya zo, aikin da ya fara yi yanzu, ko waye kai ko meye matsayinka, idan ka auri mata sabuwa ka gina mata gida mai ɗakuna guda 1000 ko 100, ai za ka bata lokaci ta gane ma ɗakunan, ta gane gidan, ta gane ta ina za ta shiga, ta ina za ta fita. Ko President Bola Tinubu, na yi imani yanzu da ya zama shugaban ƙasa shekara kusan ta uku, ba na zaton ya gama gane bila ko ina da ina, ta ina ake shiga, ta ina ake fita. Abin da shi Abba ya yi shine ya tafi a hankali, yana kallon gabas, yana kallon yamma, yana kallon kudu, yana kallon arewa, yana kallon gabansa, yana kallon bayansa. Suwaye taras, mecece matsalar, wani fada ake, rigimar dawa-dawa ake yi. Ya bi a hankali. Yanzu da ya fara ganewa a hankali, ai kaga da waɗanda ya fara ganawa su ne 'yan majalisun da ba su samu nasara ba. Kaga zai ji ciwon su, zai ji kukan su, zai ji matsalar su, me suke so, ya suke so, wani taimako za su bashi, wani taimako zai ba su. Da ya zo ya ƙara jiya, sai ya zauna da 'yan majalisu masu ci da sanatocinmu guda biyu. Duk matsalolin da jam'iyyar APC take ciki da abin da ake kallon za a yi magani, yanzu na tabbatar 'yan majalisun nan masu ci a jiya sun tattauna, sun gaya masa. Shi kuma matsayinsa na ɗan adam, gwamna ɗaya tilo wanda matsaloli guda biyu ne yake kallon su. Can dama da ya baro, ai ya san ba za su ƙyale shi ba, bita da kulli ne, kalmomi marasa daɗi ne, yadda za su yi maganin abin, su ga cewa sun ƙwace gwamnati ko sun rusa gwamnati, to ai shi za su yi. To inda kuma gwamna Yusuf ya sa'a, Abba Kabir Yusuf, shine ko da sun kawo kora, domin kuma sa ruwa muna nan a APC, dan ba za mu bari a kabar da gwamnatin ba, ba za mu bari ta lalace ba, domin da ya shigo da sallama ya shigo gidajenmu, ya ce assalamu alaikum, mu kuma mun ce wa alaikum bisalam. Saboda haka wannan kuma da ya zo ya tadda mu a nan, wane ne jagoran tafiya kafin Abba ya zo? Ganduje ne. Tunda Abba Kabir Yusuf ya shigo, ai Ganduje yake biyayya, yake bin sa duk wani taro, duk wani zama, in a government house za a yi, in a ina za a yi, za a ga dattijan nan ya je. Saullah Abbas, su Murtala, duk wani wanda ya shafi APC, idan an ce akwai wani abu, za ka ga sun je honorable cikin mutuntaka, cikin girmamawa, kuma za a ce ga abin da za a yi, za kuma a fito da abin da aka yi wanda kuma aka yarda da shi, a zo a gaya al'umma. To yanzu ya fara, ya zauna da rukunin wanda suka faɗi, ya zauna da rukunin wanda suka ci. Na yi imani yanzu zai fara tafiya akan stakeholders. Ƙila ba mamaki har mu da bamu samu nasara ba wajen koma mu cikin jam'iyya, mai yiwa shugabannin jam'iyya zai kirawo mu dan ya ji experience, dan ya gane me za a yi, dan ya gane ina matsala take, dan ya gane ta ina za a ɗauko, ta ina aka hau, ta ina za a sauka. Ni kuma ina so in tabbatar maka, duk ranar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya kira ni, zan yi ƙoƙari in faɗa masa gaskiya ta inda ya dace zai samu nasara, ta inda ya dace gwamnatin za ta zauna lafiya, ta inda ya dace za mu samu nasarar 2027 ba tare da sai an ci mutuncin wani ko an saba wani ba, domin babban abin da yake gaban mu, mu kunyata Kwankwaso.
To amma misali, ta yaya kake ganin cewar tallata Abba Kabir Yusuf a wannan gaba ita ce mafi ala, musamman a gare ka a siyasance?
To ni tun da na zamanto reserved yanzu, Na gode wa Allah, na yi aiki lafiya, na gama lafiya, kuma na samu fatan alheri ga masoya. Na ga al'umma daban-daban da suke taimun waya, suke mun fatan alheri. Kaman masoya na sun rinjayi makiya wanda suke taimun fatan alheri international, har daga Saudiya, guraren da aka sanni da yawa, tunda kowa ya san irin performing din da na yi ta kafafen yada labarai, social media. Ni ba na jiran sai an ce ga wani abu. Kullum aiki nake yi yadda zan kare jam'iyyar da mutuncinta da shugabanninta da iyayen gidanta da kowa. Kuma I'm lucky, na zo na yi aiki da shugabannin daidai gwargwadon iko, sun ba ni dama, sun buɗa, sun taimake ni, na yi abin da ya dace in yi. To kaga tallata wannan tsarin ni a wajena ga Abba, tunda na farko Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano ne, na biyu Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar APC ne, na uku Abba Kabir Yusuf na Baba Bola Ahmad Tinubu ne, na hudu ya yadda zai tallan Tinubu, Tinubu ya ci zaɓe. Ni kuma daga cikin waɗanda suke tare da Tinubu akwai masoya, akwai masu ƙaunar mu, akwai wanda suke ganin ya kamata mu tsaya tsayin daka mai aiki. To kaga anan ya zama wajibi in miƙo wuyana, miƙa hannayena wajen gwamna, in taimake shi. Nasarar farko, ya ci zaɓensa 2027. Nasara ta biyu, mai girma Tinubu ya samu ya sake koma second term. Na uku, a kira APC a matsayin jam'iyyar da ta ci zaɓe a jihar Kano ba tare da mun samu wata matsala ba. Don haka kaga duk experiences ɗin da nake da shi, shi yasa ai na dinga yaba shi sabon PRO yadda ya kawo min ziyara, yake ta ƙoƙari, yake ta neman da za a yi mu ga a ga cewa mun shigo cikin tsarin, an taimaka, mun samu nasara. Dukkan abin da za mu yi, gwamna za mu tallata, aikin gwamna za mu tallata. Ai ko da me mukami, kowane irin mukami nake kai misali, to sai na tsaya na yi tallan gwamna, saboda gwamna is the overall. Duk wani abin da za a yi na nasara, idan gwamna bai samu nasara ba, shugaban kasa bai samu ba, at the end of the day we are nowhere to be found. At the end za mu wayi gari ne muna ihu, muna wayo Allah, kamar yadda muka yi a wancan lokaci. Don haka ni na zama na shirya kayana, na haɗa dukkanin abubuwa na na yaƙi, na aiki, wadda zan tsaya tsayin daka ga cewa na taimaki Gwamna Abba, na taimaki 'yan majalisar tarayyar mu wadda za su shigo, na taimaki sanatocinmu da za su zo, na taimaki duk wani wadda ya shafi jam'iyyar APC. Domin dama shi aiki, ai idan kana da ilimi, to yi aiki da ilimin, kar ka ɓoye ilimin, fito da ilimin, al'umma su amfane shi. Saboda haka a wajena, Malam Ali, na riga na yanke wa kaina hukunci. I will work with Abba, I will give him all the necessary support, and this government, cikin ikon Allah, akan ɗan adawa ya ɗauki wannan gwamnatin ta Abba, to na son tabbatar maka sai dai mu danna wa ɗan adawa abin da zai sa shi kuka, abin da zai sa shi kasan Kwankwaso ya taɓa yin kuka lokacin da Abba ya fita. To wannan kukan daɗi ya yi. Kukan da zai yi na ƙarshe, kamar abin da ƙila gwamnatin Abba ta faɗa ne a yau, cewa to tun da yanzu ya zama ɗan adawa, yanzu ne za mu yi aiki a kansa. To a wannan lokacin za mu sa shi kukan da zai yi wadda duniya sai ta gane cewa ba a gila zai yi ba, da hawaye yake.